Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji 'yan ƙasar Iran sun bayyana yadda jami'an tsaro suka yi amfani da ƙarfi fiye da kima da harbe masu zanga-zanga. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla yara 100 hare-haren Isra'ila suka kashe a zirin Gaza daga lokacin da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta watanni 3 da suka gabata. Hukumomi a jihar Kano Najeriya kuwa na gudanar da bincike kan zargin sakacin jami'an lafiya da ya kai ga mutuwar wata mata.
Satin nan Juma'a da ya shige tana jin ciwo sosai, ji muka je asibiti, aka yi hoto da x-ray, sai aka gano an ban mata almakashi a aikin da aka yi mata a baya. To bayan an shiga tiyata din da ita, ƙoƙarin cire mata, ba a ma kai ga fara mata aikin ba, Allah ya mata cikawa.
Gwamnatin jihar Kebbin Najeriya ta yi ƙarin haske kan bashin naira biliyan 10 da ta baiwa hukumar alhazan Najeriya.
A lokacin da aka ce za a rufe biyan kuɗin haji, mutum 2,000 ne kawai suka iya biya kakaf. Ina son ƙara haskaka cewa waɗanda ba su cika kuɗin su ba ne aka ba bashi saboda kar a rufe lokacin biyan kuɗin hajin su.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ƙwace lasin aikin dakon mai ga wasu masu motocin dakon mai tare kuma da soke lasin tukin su. Amma za mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Ja'afar.
Bayanai sun soma fitowa game da irin ƙarfin da jami'an tsaron Iran suka yi amfani da shi wajen murƙushe masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati, bayan ƙarin wasu 'yan ƙasar sun samu damar fitar da bayanai ga ƙasashen waje. Duk da dai har yanzu ba a dawo da intanet a ƙasar ba, ƙarin bidiyo kan zaluncin da aka yi na sake bayyana, inda shaidu ke cewa adadin mutanen da suka mutu za su iya kaiwa 1,000. Ana ci gaba da samun rahotannin zanga-zanga a nan da can, duk da dai kafar yaɗa labarai ta ƙasar ta ce ba a samu tashin hankali ba a daren jiya Litinin.
The easing of the communications blackout suggests the Iranian authorities.
Wakilar BBC ta ce sauƙaƙa katsewar sadarwar da aka yi na nufin watakil hukumomin ƙasar na ganin sun shawo kan zanga-zangar baki ɗaya. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya shaidawa kafar talabijin ta Al Jazeera cewa sun ɗauki matakin katse sadarwar ne a ranar Juma'a bayan waɗanda ya kira 'yan ta'adda sun shiga zanga-zangar. 'Yan Iran na ci gaba da bayyana irin kisa da barnar da aka yi a ƙasar, inda suke bayar da shaidar yadda jami'an tsaro ke harbin masu zanga-zangar. Wani likita a wani asibiti da ke Tehran ya ce akan idonsa aka harbi wasu matasa a kai da zuciya.
Doctors, nurses, ambulance driver, they say they have seen.
Wakilin BBC ya ce likitoci da masu aikin jinya da masu tuka motocin ɗaukar marasa lafiya sun ce sun ga gawarwaki jibge a asibiti. Wani mazaunin Rasht ya ce an ƙona ko'ina a birnin har zuwa matakin da ba a iya ma gane birnin. Sun kuma ce an yi ta kama mutane da dama. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ce tuni aka yanke hukuncin kisa kan wani mutum mai shekara 26 da aka kama a ranar Alhamis, kuma a gobe Laraba za a aiwatar da hukuncin. A gefe guda kuma, fadar White House na nazari kan irin matakan da za ta ɗauka kan Iran bayan rahotanni sun bayyana cewa an gabatarwa shugaba Trump wasu shawarwari da suka hada da na soji da wasu na ƙarƙashin ƙasa. Idan an jima a yau ne tawagar masu baiwa Trump ɗin shawara kan tsaro na cikin gida za su gana.
He's now said that he's going to impose tariffs, 25% tariffs on every country.
Wakilar BBC ta ce shugaba Trump ɗin ya barazanar cewa duk wata ƙasa da ke hulɗar kasuwanci da Iran ɗin za ta fuskanci harajin kashi 25 a kasuwancinta da Amurkar. Sai dai China, wadda ita ce babbar abokiyar hulɗar kasuwanci da Iran, ta ce za ta kare haƙƙoƙinta da muradunta. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla yara 100 sojojin Isra'ila suka kashe a Gaza tun bayan tsagaita wutar da aka yi watanni 3 da suka gabata. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar UNICEF ya ce a ƙiyasi duk rana ɗaya sojojin Isra'ila ko hare-harensu ta sama na kashe yaro guda. Wani mai magana da yawun hukumar ya ce duk da dai an yi yarjejeniya kuma ta rage yawan hare-haren, hakan bai wadatar ba saboda har yanzu ana binne yara. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta Kuma ce akalla yara shida ne suka mutu a Gaza a makonni 2 da suka gabata saboda yanayi na tsananin sanyi. Hukumomi a Uganda sun bayar da umarnin katse intanet a ƙasar gabanin zaɓen shugaban ƙasar da za a yi jibi Alhamis. Sun ce sun ɗauki matakin ne domin tabbatar da tsaron ƙasar da kuma hana yaɗa labaran ƙarya. Tun da farko gwamnatin ƙasar ta ce babu wani shiri na katse intanet ɗin. An yi ta samun tashin hankali da tsoratarwa a yaƙin neman zaɓen da aka yi, inda masu sanya ido da ƙasashen waje suka bayyana cewa an kama ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyun hamayya. Shugaba Yoweri Museveni ya kammala gangamin yaƙin neman zaɓensa a yau, taron da 'yan jarida suka kasa samun damar shiga. Babban ɗan takara a jam'iyyar adawa Bobi Wine, wanda ke takara a zaɓen shugaban ƙasa karo na biyu, ya kammala nasa yaƙin neman zaɓen a jiya Litinin. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Ja'afar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Faransa. Fitacciyar 'yan siyasar nan ta ƙasar mai ra'ayin mazan jiya Marine Le Pen ta bayyana a gaban kotu a birnin Paris domin fara shari'ar da ta ɗaukaka kan amfani da kuɗin Majalisar Tarayyar Turai ba bisa ƙa'ida ba. Sakamakon shari'ar dai shi zai nuna ko tana da ikon sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen Faransa na shekara mai zuwa, wanda alamu suka nuna tana sahun gaba cikin 'yan takara da farin jini. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Shari'ar da ake yi wa Marine Le Pen dai na da ɗaukar hankali, wadda a bara kotu ta same ta da laifin aikata almundahanar kuɗaɗen Majalisar Tarayyar Turai da ta yi amfani da su wajen biyan ma'aikatan da ke tafiyar da ayyukan jam'iyyarta, abin da ya jawo aka yanke mata hukuncin ɗaurin shekara 5, kuma hakan na alamta yiwuwar hana ta tsayawa takara a shekara mai zuwa. Sai dai a yanzu an sake shigar da karar a gaban kotu, inda kotun ke neman gaggauta sanya shari'ar a jerin shari'o'in da ke gabanta domin yanke hukuncin ƙarshe, kuma hakan na jefa ara tambayar ko za ta iya samun damar tsayawa takarar shugaban ƙasar. Mrs. Le Pen dai na ci gaba da musanta yin ba daidai ba a dukkan laifukan da ake zarginta da aikatawa. Wannan dai ya sa kusan kowa a Faransa na ganin mawuyacin abu ne ta samu tsallakewa. Idan hakan ta kasance kuwa, akwai yiwuwar na hannun damanta ko mataimakinta Jordan Bardella, wanda matashi ne mai shekaru 30 da haihuwa, zai iya mai gurbinta.
Rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana kenan. To idan shirin ya nufi Najeriya, hukumomi a jihar Kano, wato na hukumar lafiya kenan, sun ce sun kafa wani kwamiti da zai yi bincike kan yadda wata mata ta rasa ranta kan zargin an manta almakashi a cikinta a wani asibiti. Matar ta rasa ranta ne bayan da wani likita ya manta bai cire almakashin da ya aiki da shi ba. Iyalan matar sun buƙaci a bi musu hakkinsu tare da ɗaukar matakin da ya dace akan wanda ya aikata abin. Daga Kanan ga Zaharaddin Lawal da ƙarin bayani.
Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta tabbatar da cewa sun samu bayanin cewa matar ta rasa ranta sanadiyar barin almakashi a cikinta bayan kammala yi mata tiyata. To sai dai kwamishinan ma'aikatar lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce ba za su iya yin cikakken bayani ba saboda sai an yi bincike.
Mun ɗauki mataki. Na farko, na kafa kwamiti lalle lalle bincika ya gani gaskiyar maganar tukunna. Idan gaske ne, ana duba a gani yaushe abin ya faru ko me ya faru, waye da waye suke zama na involve. In akwai magana ta sakaci kuma, sai mu ga kuma wani mataki za mu ɗauka nan gaba akan kowanne daga cikin ma'aikatan, da kuma ya za a fito da matakai wanda za a kare afkuwar irin wannan a nan gaba. Wannan gaskiya su ne matakan da muka ɗauka yanzu.
Abubakar Muhammad shine mijin matar da ta rasu, kuma ya shaida mun cewa tun a bara ne cikin watan Satumba aka yi mata tiyata, kuma a cewarsa daga nan ta fara jin ciwo mai tsanani.
Bayan nan ne dai haka, tunda bayan tiyata muna zuwa follow up haka, tana complain din pain, kamar tana jin wani abu a jikinta, da aka ce ai ba matsala tunda ai mata tiyata ne, with time zai bari. So haka dai har dai satin nan Juma'a da ya shige sai ta samu attack, ciwon ya mata, tana jin ciwo sosai, ta kira on emergency, muka je asibiti. To bayan an yi gwaje-gwaje, aka yi hoto da x-ray, sai aka gano akwai almakashi a cikinta, an ban mata almakashi a aikin da aka yi mata a baya. So wanda daga nan ne su kuma hukumar asibiti na Aminu Kano suka yi ƙoƙarin su rushing domin a cire mata shi wannan almakashin, aka yi mata emergency aiki domin a cire shi. To bayan an shiga tiyata din da ita, ƙoƙarin cire mata, ba a ma kai ga fara mata aikin ba, Allah ya mata cikawa. Su wanda abin ya rataya a kansu, idan suka kalli abin sun san menene, in sakaci ne ko me su suka sani. Su ma ba za mu iya cewa ga abin da ya faru ba, amma dai abin da muka sani takamaimai shine an yi mata aiki.
Kuma an ban mata almakashi a ciki, wanda daga nan ne ya sanadiyar rasuwanta.
Ku yanzu takamaimai me kuke buƙata?
Muna buƙatan a bi mata haƙƙinta, kuma hukumar da ya kamata ta riƙa kula da irin wa'annan a kyare afkuwar irin wa'annan abubuwan.
Bayanai na cewa marasa lafiya da dama na kokawa da yadda ake samun sakaci wajen kula da su a asibitoci da dama a Kano. Na tambayi kwamishinan lafiya na Kanan, Dr. Labaran, anya ba sakacin gwamnati ba ne a irin wannan al'amari?
Ba na son na ce sakaci, domin ba na jin akwai wani likita da zai yi irin wannan abu da gangan. Ana duba har kullum halin da aka shiga ciki har abin ya janyo aka samu wannan ibtila'i. Amma ba muna cewa ba a laifi ba ne ko ba a yin laifi, amma dai dole sai an tsaya an duba kamar yadda na gaya maka a wannan din ma shi ma. To a dan ba mu lokaci insha Allah mu gani zuwa 'yan kwanaki mu bincika mu gani me ya faru shi wannan inda suke da muke magana.
Dr. Mansur Mudi na Goda shine sakataren hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano, kuma ya tabbatar min da cewa ya karɓi umarni daga kwamishinan lafiya inda suka fara gudanar da bincike don gano abin da ya faru har wannan mata ta rasa ranta. Ba wannan ne karan farko da marasa lafiya ke gamuwa da irin wannan lamari ba, ko a watan Janairun 2023 ma hannun wani jariri ɗan ƙasa da mako guda ya lalace sanadiyar ɗaurin da aka yi masa bayan wani likita ya manta bai cire robar da ya ɗaure hannun ba lokacin da yake gudanar da wasu gwaje-gwaje. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun lafiya sai na siyasa a Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki ta ce ta samu gagarumar karuwar mambobinta a faɗin ƙasar biyo bayan ƙaddamar da tsarin yin rijista ta intanet, inda ta ce sama da mutane miliyan 2 ne suka yi rijista cikin mako guda. A cewar sakataren jam'iyyar na ƙasa, Sanata Ajibola Basiru, jam'iyyar na sa ran adadin mambobinta zai kai tsakanin miliyan 8 zuwa 9 nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Lamarin da ya haifar da zargi daga jam'iyyun adawa, inda suke cewa wannan wani salo ne na shirya magudi a zaɓen 2027. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Yayin da yake zantawa da manema labarai a Abuja, babban birnin ƙasar, a ranar Litinin, sakataren jam'iyyar na ƙasa Ajibola Basiru ya ce tsarin yin rijistar ta intanet na baiwa jam'iyyar damar sa ido kai tsaye kan yadda aikin ke gudana tare da tabbatar da gaskiya. Malam Bala Ibrahim shi ne kakakin jam'iyyar APC a ƙasar, ya mun ƙarin bayani.
Za mu san yawan 'ya'yan jam'iyyarmu, za mu san inda suke, kuma duk lokacin da ake son ɗauka ko ɗauko sunayen mutane, da ka saka wasu haruffa shikenan za ka samu sunan mutum da sauƙi, kuma babu yadda za a yi maguɗi a cusa wani suna ko a sauya wani suna ba tare da an je ainihin inda aka yi wannan rijistar ba.
To mecece manufar wannan shirin?
To babbar manufar dai ita ce tafiya da zamani.
Tuni dai wasu daga cikin manyan jam'iyyun adawa a ƙasar suka fara zargin jam'iyyar mai mulki da fara shirya kitimurmurar magudin zaɓen 2027 ta hanyar tsarin yin rijistar mambobinta ta intanet. Umar Ibrahim Mai Raƙumi shine sakataren jam'iyyar Labour na ƙasar. Ya mun ƙarin bayani kan zargin da suke da shi.
Duk wani abin da aka ce za a nuna shi ta hanyar intanet ne da zai fito ta wannan gwamnatin ne, to abin shakku ne, abin zargi ne, abin kuma tada hankali ne.
Wannan abu ne na jam'iyya na cikin gida, wasu za su ce me yasa kuke katsalandan a ciki?
Abin da yasa ake katsalandan ai saboda irin abubuwan da suka nuna ne. Ka duba ka gani zaɓen 2023 da aka gama, ana gab da za a zo cikin na zaɓen shugaban kasa sai aka zo aka ce saba ta lalace. To ta ya za a yi a yanzu ko ba zai sanya mu yi zargi ba, ta ya za a yi a ce ba za mu yi zato ba, ta ya za a yi a ce ba za mu zo mu zama tankalin mu ya tashi ba, saboda za a zo a yaudari 'yan Najeriya ne.
Wasu na zargin ko dai alama ce ta kun karaya tun kafin a kai gama shiga zaɓen 2027 din.
Su ƙwace mana 'yan majalisu, su ƙwace mana gwamnoni, duk wannan bai karya mu sai wannan ne za a ce wai ya zo ya karya zai mu za mu tsorata. Ai mu abin da muke jin tsoro shine a ce an yi amfani da hakkin talaka wanda bai ba da ba, an yaudari talaka, shi sanya kawai kaga muke fitowa muke magana.
Ko me jam'iyya mai mulkin ƙasar za ta ce game da wannan zargi? Ga Malam Bala Ibrahim.
Za ka kaɗa ƙuri'a da na'ura, za a bayyana sakamakon da na'ura, za a tantance mai zaɓe da na'ura, za a faɗi sakamakon zaɓe da na'ura. Sai a wajen sanin yawan mambobi shine za su ce akwai wata manufa?
Sun ce wancan zaɓen ma da aka yi ai baya amfani da na'urar ba har ta kai ga cewa ku kuke mulki a yanzu.
Wannan wato To su dawo da inda suka ci muka faɗi, su dawo cewa ba su yarda da zaɓen ba.
Wato wannan nuni ne da cewa suna da shirin maguɗi, shi yasa suke tunanin kowa ma yana da shirin yin maguɗi.
Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da takun saƙa tsakanin jam'iyya mai mulki da na adawa a ƙasar, inda APC ke ci gaba da farauto wasu daga cikin ƙusoshin jam'iyyun hamayya, yayin da su kuma ke zarginta da kama hanyar mayar da ƙasar tsarin jam'iyya ɗaya. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya, Nijar kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Gaba a cikin shirin za mu sake koma Najeriya, amma bari na nufi makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ƙwace lasin aikin dakon mai ga wasu motocin dakon mai tare da soke lasin tukin su. Ma'aikatar sufuri ta ƙasa ce dai ta ɗauki wannan mataki na lalabtarwa kan direbobin motocin dakon man kan zargin su na bijirewa umarnin gwamnati na kai tallafin mai ga ƙasar Mali a lokacin da masu ikirarin jihadi suka hana shigar da wato shi da kuma kashe direbobi da dama. Ga rahoton Chima'ila Isufu.
Wasu takardu ne da aka yada a shafukan sada zumunta masu ɗauke da sa hannun ministan sufuri ke bayani kan yadda wasu direbobi da mamallaka manyan motocin dakon man fetur suka haɗu da haushin hukumomin ƙasar ta Nijar, inda kamar yadda takardun suka yi nuni aka soke lasisin wasu mamallaka motocin dakon man fetur tare da haramta musu gudanar da wannan aikin a faɗin ƙasar, sannan kuma aka soke lasisin tuƙi na wasu direbobin irin waɗannan motoci. Matakin da Amoda Hassan, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta direbobin dakon man fetur, ya koka da shi yana cewa.
Abin da ake tuma direbobin mai da shi an ke su kai man fetur ƙasar Mali a Bamako. Direbobi waɗanda aka sa sunayensu su 19 ne. To abin da ke kimun tuwo a kwarya, cikin sunayen nan wanda aka sa akwai direbobi wanda suka kai man nan a Bamako. Daga Bamako ma sun wuce Lome, daga Lome sun kai lodin man fetur suka kawo shi nan Yamai an ka sabke. Kuma an ka sa sunayensu cikin wa'annan mutane. To mu wannan abin shi ne yake kimun tuwo a kwarya ma.
Gabaki ɗaya masu motoci da direbobi 34 ne wannan hukunci ya shafa, da suka hada direbobi 19 da masu motocin 14. Na sai dai Mamman Wada na ƙungiyar Transparency International reshen Niger yayi da wannan matakin yana cewa.
Niger tana cikin wani hali, Niger tana cikin wata matsala da iko ya koma kama abokin gaba al'umma, iko ya koma kama abokin gaban talakawa. Shi kasuwanci ne na mutum ya sa kayan shi a cikin yaniya, wato ko a cikin wuta in kayanka ne kayanka ne, ba sai wani ya matsa maka ba. In mutum ya niyya ya sa kayan shi ya ɗauki mai shi kai Mali, in mutum ya ce ba yi ba yi, in aka ce kwangila ce sai mutum ya kawo takardun shi ya ce yana yi ake aiki da shi. Amma ba a cewa da tsiya da ƙarhi da wane ne sai dole mutum ya yarda ya yi wannan abu, haka ba shi ba a tahiya da jama'a hakan ga. Ƙarshenta a hallaka mutane, ƙarshenta kowa shiga yara.
Wannan mataki ya zo ne a cikin wani yanayi na ƙarfafa haɗin kai a cikin IOS. A watan Nuwamban shekarar 2025, Nijar ta shirya ayarin motocin dakon man fetur zuwa Bamako domin magance matsalar ƙarancin man fetur a wani ɓangare na haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu na ƙawancen IOS. Nasar Saidu, wani ɗan fafutuka a ƙasar ta Nijar, cewa yi hukuncin ya yi daidai duba da halin da ake ciki.
A dokance ita requisition kamar wadda dokar ta kwatanta, in dai aka yi ta ba ka iya hana kanka kuma ba ka iya hana ba da kayan naka. A dokance dole ne in aka tsaida doka aka shimfiɗa ta, in aka samu cikas, nauyi ya wajabta a wuyan gwamnati na ta ɗauki matakin ganin cewa da ta hukunta duk wanda ya cinci kanshi cikin wannan hali.
Mun nemi shin ta bakin ƙungiyar mamallaka manyan motocin dakon man fetur kin, sai dai shugaban ƙungiyar bai so ya yi tsokaci kan wannan batu ba. A ranar 28 ga watan Oktoba 2025 ne gwamnatin ƙasar ta Nijar ta bayar da umarnin da nuhin tabbatar da wadatar mai don manyan ababen more rayuwa da ayyukan jama'a a ƙasar ta Mali. Hukumomin ƙasar ta Nijar sun fayyace cewa ƙin bin wannan umarni ya zama cin zarafi ga doka.
A gaida Chima'ila Isufu, idan muka koma Najeriya, ƙungiyar kare hakkin musulmi ta MURIC ta soki matakin gwamnatin jihar Kebbi na karɓo rancen naira biliyan 10 domin ɗaukar nauyin aikin hajjin bana, inda ta bayyana hakan a matsayin kuskure da rashin sanin abubuwan da suka kamata a bawa fifiko. MURIC ta jaddada cewa bai dace a karkata Kuɗaɗen al'umma ga ibadar da addini bai tilasta kan marar hali ba. To sai dai kuma a wata hira da wakilinmu Umar Shehu Elleman, kwamishinan watsa labarai na jihar Kebbi Alhaji Yakubu Ahmad Bike ya kare matakin gwamnatin inda ya musanta zargin rashin wato inda ya musanta zargin da cewa wannan rance an ba da shi ne domin hidimar aikin hajji.
Na farko dai abin da zan fara faɗa shine cewa akwai rashin fahimtar abin da ya faru a kan lamarin nan. Kowa ya sani hukumar alhazai ta Najeriya ta sa ranar 5 ga watan Disamban da ta wuce na rufe karɓan biyan kuɗin alhazai manyata. Kuma kamar da ka sani, mutanen mu sun riga sun saba da biya kacal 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 har su biya a cikin shekara ɗaya ko shekara biyu. Muna da alhazai kusan 5,000 da aka ba mu. Sannan kuma a lokacin da aka ce za a rufe biyan kuɗin haji 5 ga watan Disamba, mutum 2,000 ne kawai suka iya biya kakaf, sauran ba su cika ba. To mu an ba da bashi, yanzu haka an biya bashin. Ina son ƙara haskaka cewa waɗanda ba su cika kuɗin su ba ne aka ba bashi saboda kar a rufe lokacin biyan kuɗin hajin su.
Mutum 2,000 da kace su ne ko suka samu biya, sauran su ne aka biya wa bashi kuma sun biya bashin?
Sun biya bashin, kuma duk mai so ya zo hukumar alhazai ta jihar Kebbi ga wannan za mu buɗe shiga da fitan kuɗaɗe na bankunan wannan hukumar alhazai ya gani inda cewa an biya bashin tun ranar 16 ga watan Disamba. Dama aka ce za a rufe haji ne 5 ga watan Disamba. Wasu ba su samu biya ba, aka ba da bashi aka biya musu. Kar ka manta jihar Kebbi ƙasa ce ta manoma da 'yan kasuwa.
Mutane za su yi mamakin cewa ga akwai bukatu masu muhimmanci da ya kamata a ce gwamnatin jihar Kebbi ta mai da hankali a kai, wato inganta harkokin ilimi da wato tsaro da sauransu. A maimakon a ce a ba wasu bashi alhali kuma ga wasu bukatu can daban.
Bashin da aka basuwa an ba da shi 5 ga watan Disamba, an biya shi kakaf 16 ga watan Disamba, kwana nawa gaba ɗaya. Dama ina son a gane cewa an ba da bashin ne sanin cewa kuɗin zai fito, kuma abin da ya sa alhazan su biya kuɗin su kakaf ba har wannan lokacin, ka san manoma ne 'yan kasuwa, daga Nuwamba zuwa Disamba duk wani ɗan kasuwa, duk wani ɗan manomi, duk wani mai harkar kasuwa, kuɗin da kai sai da abubuwansa sun da mishi kafin 10 zuwa 12 ga watan Disamba.
Abun dubawa a nan shine me zai hana ku zauna a matsayin wato cewa wanda yake kuɗi ya biya, wanda bashi da kuɗi ya haƙura zuwa baɗi in ya so in Allah ya bashi.
Ina laifin a ba da bashi a biya cikin sati guda? Kuma magana kuke cewa a yi kaza a yi kaza, akwai wata jiha da ta fi Kebbi averagely mai da hankali akan gina asibitoci da gina makarantu da ɗaukan malamai. Mun ɗauki malaman makaranta 2,000 ƙari, mun gina makarantu ba iyaka, mun gina ajujuwa ba iyaka, muna gina da inganta asibitocinmu da ke jihar Kebbi gaba ɗaya. Duk wani abu da ya kamata a yi na cika alkawarin da gwamnati ɗauka, war haka cikin shekara 2 da ɗan rabin ga gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya cika alkawarinsa wajen 90% da ya ɗauka mutane. Amma a ce wai a ba da bashi da za a taimakawa su ma wa'annan 'yan jihar Kebbi ne ba sun ba da kuɗin su, kuma a ce ɗan ba da bashin sati guda a mai da kuɗin, na kalubalance ko ya zo mu gwada mai takardu ya tabbatar da cewa an ba da bashin 5 ga watan Disamba, an mai da kuɗin nan 16 ga watan Disamba.
Kwamishinan watsa labarai na jihar Kebbi Alhaji Yakubu Ahmad BK kenan. To ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya ta ce ta janye shirin shiga yajin aikin da ta ƙudiri aniya bayan wata yarjejeniya da ta cimma da gwamnatin ƙasar. Ƙungiyar ta ce gwamnati ta amince da fara biyan su wasu daga cikin haƙoƙinsu da albashinsu da aka riƙe farawa daga wannan wata na Janairu, da kuma dawo da likitocin nan da aka kora daga aiki a jihar Kogi, da kuma ƙarin wasu buƙatunsu da aka amince. Dr. Isa Tijjani Dawaki ɗaya ne daga cikin shugabannin ƙungiyar likitocin masu neman ƙwarewa.
To abun da aka ɗaya daga cikin abun da za mu ce an samu batun mutanen mu wanda aka kore su daga aiki ko aka dakatar da su daga aiki ba tare da sun ji ko sun gani ba. A wannan Federal Teaching Hospital da yake Lokoja, mutum biyar, to mun samu an dawo da su bakin aiki, an ba mu takardar su. Sannan kuma abu na gaba akwai kuɗin allowances ɗinmu da da ba a biyan mu yadda ya kamata. An rubuta za a fara, zai fara aiki, muna tunanin cikin wannan wata mai zuwa kenan.
Wato watan da muke ciki kenan na Januwari.
Yawwa eh. Sannan kuma akwai waɗanda suke bin bashin salary arrears na wani zaka akwai center da suke bin wata 20, wasu wata 18, wasu wata 15, wasu wata 8 ba a ba su ba. Akwai kuma wanda aka yi musu promotion, sun samu ƙarin girma, sun yi jarabawa sun samu ƙarin girma a wajen aiki, ba a yi musu, an yi ƙarin to amma kuma ƙarin bai shiga a cikin albashin ba. So cikin ikon Allah an rubuta, an ce a rubuta, kowace center ta rubuta mutanen da suke affected, an rubuta. To wancan lokacin ba a tura ba. Yanzu an tura su Ministry of Finance, su kuma su buga yadda za su fara biyan wannan bashishikan da ake bin su.
Kamar baya ga waɗannan akwai ƙarin wasu wanda aka amince da su?
Akwai issue na abin da muke kira entry level. Shi wannan entry level ɗin tun 2013, a shekarar 2013 kenan aka yi matsaya da gwamnati kan cewar duk likitan da ya gama karatu, ya yi housemanship, ya yi service, zai fara daga entry level kaza yayin da zai fara shiga aiki.
Ƙayyadadden matakin aiki kenan.
Na yawwa. So a lokacin yana 3,3 kawai. To wannan lokacin sai muga an zo an fara ba da advert da kuma ana ba mutane appointment letter da to yanzu an tabbatar da wannan, kuma an yi communicating da su waɗanda ya kamata su gyara abun, kuma an samu wannan gyaran.
Wane tasiri kake ganin wannan yarjejeniya da aka cimma tsakaninku za ta yi wajen ganin cewa ba a sake komawa ruwa ba na ja in ja da kuma tafiya yajin aiki?
Ita wannan yarjejeniyar, kasan babu yadda za a yi a ce babba a ƙasa ya zo ya shiga abu ka ce ba zai tasiri ba. Misali, kaga kamar shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya ya kirawo, ya shiga, kuma ya ɗau alwashin Allah da wannan matsaloli za su kawo ƙarshe daga wannan lokacin, ba za a ƙara samun wannan ba. Wanda kuma mu muna ganin wannan ci gaba ne in aka samu wannan matsalolin duka an hallale su.
Amma kun yi la'akari da cewa ga halin da yanayin da ƙasa take ciki da shi kansa kuɗin ana ta tsitsitsi wajen ganin yadda za a ringa toshe wasu kafofin da ku rage wasu buƙatun naku, ganin halin da su marasa lafiya ke shiga idan kun yi shiga irin wannan yajin aiki.
Ai idan ka duba bukatun nan ba wai kawai bukatu ne na kuɗi kawai ba. Bukatun kuɗin ma da suke ci kaɗan ne, kuma wanda su wannan ba su da matsala suna cikin tsarin kasafin kuɗi yawancinsu. Amma abubuwan da muke abubuwa ne na doka da kuma tsarin aiki.
Amma wani zai ce duk cikin abu yarjejeniyar da aka cimma babu wani kai tsaye da ya shafi ko yanayin samar da aiki ko abin da ya danganci marasa lafiya, sai dai a'a ku walwalar ku ce da kuma haƙoƙinku da kuke ƙorafin cewa ba a baku ba.
Ai idan likita ɗaya yana da lafiya ko likita ɗaya yana cikin walwala, mutane nawa ne marasa lafiya nawa ne za su zama cikin walwala? Ka san ai sai da ruwan ciki ake jan na rijiya.
Dr. Isa Tijjani Dawaki kenan, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya, a tattaunawarsa da Khalifa Shehu Dokaji. To idan muka je Somaliland kuwa, ta yi watsi ne da umarnin ƙasar Somaliya na ta soke yarjejeniyar da suka cimma da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da cewa Mogadishu ba ta da hurumi a yarjejeniyar ta wato Berbera. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Somaliland ta fitar a jiya Litinin, ta jaddada cewa yankin Berbera mallakinsu ne, don haka yarjejeniyar da Daular Laraba tana nan daram. Ga Zubairu Ahmad ya sake dawowa da wannan rahoton.
Bayanin ya kara da cewa ƙasar Somaliya ba ta wakiltar yankin Somaliland ko tsaya masa akan kowane matsayi bisa yarjejeniyar da yankin ya cimma, kun ba ta dama a doka na soke yarjejeniyar ko yi mata gyaran fuska. Yankin na Somaliland ya ce duk wata yarjejeniya da ya daddale tsakaninsa da haɗaɗɗiyar daular Larabawa halastacciya ce da ba ta buƙatar gyara. Kasar dai ta yaba haɗaɗɗiyar daular Larabawan bisa tallafa mata a ɓangarorin ginin tattalin arzikinta da ma bunƙasa gaba ɗayan yankin na kusurwar Afirka. Yankin Puntland mai neman ɓallewa daga Somaliya shi ma ya goyi bayan yarjejeniyar tare da bayar da misalai na ɓangarorin da ta kumsa, ciki har da samar da tsaro da haɗin kai tsakanin daular ta Larabawa. Abubuwan da ya ce kundin tsarin mulkin Somaliland ya sa tabbatar da su, kuma rashin dalili ne yi waɗannan yarjejeniyoyi katsalandan. Shi ma yankin Jubaland ya yi watsi da matakin na gwamnatin Somaliya da ya ce yarjejeniyar tashar gaɓar ruwan Kismayu da sauransu na nan daram. Gwamnatin Somaliya dai bar ce ofan ba akan waɗannan kalamai da yankin Somaliland da Puntland da kuma Jubaland suka yi.
A gaida Zubairu Ahmad.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Abdu Halilu ya haɗa shi, sai kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Ni Badriya Tijjani Kalarawi nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC mu lafiya.